الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsirun Nasir Sa'di rahimahullah, muna cikin ayan Suratul Ahzab, aya kota 22, kuma an riga an karanta, an yi fassara, sai dai ga abun da malam yake nufi, yake bayanin aya. Aya 19. Ashihatan wa ashihatan din ai da yawa ne a cikin ashihatan alaihi. Eh? To shine tambayar nazar al-makshi alaihi min shiddati al-jubri, shine tambayan wurin. Alladhi khala'a qulubahum wal qalaqi alladhi adhalahum. Can tsoro jubunu ya sa har zukatansu sun kwaɓe daga inda suke. Tashin hankali ya ruɗar da halinsu na nitsuwa. Shikenan. Biyu, ai yanzu za a yi da biyu kuma ba duba daidai ba. An ce ma da biyu ba a yi ba, sai dai wata ayan kuma. An 22.
Nan inda yake namu da yake wa qawlul mushrikina, akwai da muka yi muraja'a shi nashi kuffar ya sa.
To wannan mai sauƙi, mushriki ne da kufaru ai da ɗan sauƙi, mutaqariba ne. Dukkan su dai kafirai ne. Ya yi kyau. Kaza ce lamma zakara halatal munafiqina, lokacin da aka ambata mana halayen munafukai. Maza ne munafukan ko mata ne, malam za ka same su sun siffatu da irin wannan. Wannan shine halinsu wanda Allah ya ba da labari. Inda khawfi, in tsoro ya zo. Ma mun yi shujiya zakara halal mu'minina, ya kawo mana siffan muminai. Su ba su takzili, ba su khaddalawa. Mumini bai kawo maka abin da zai karya ma gwiwa. Mumini bai sa ma tsoro. Mumini bai ce ma ba komai, sai dai ce ma akwai Allah, ba komai. Sai dai ce ma akwai Allah. Kawai shi yadda Allah ya gudanar da wannan abin da ya same ku to a yi haka. Shi Allah ya zaɓa. Sai dai ana roƙon shi sauƙi. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da muminai suka ga rundunoni maƙiya Allah, ko kuma rundunonin maƙiya Allah, rundunonin maƙiya manzon Allah, maƙiyan masu imani wanda suke haƙe da musulunci ko ta ina sun ɓarko, maza ne da mata ne, kowa ya tara ƙarfinsa kawai wai sai a tuge addinin musulunci. To addinin musulunci kasan ba zai tugu ba sai an cire annabi, sai an cire sahabbai, sai an yi haka nan suka tara lamarinsu. Allazina tahazzabu, wanda suka yi ƙungiya Ƙungiya suka tattaro suka yi gangan ko. Wa nazalu manazilahum. Kowanne arda sun sauka inda suka sauka. Suna jiran in an koro su tara ta nan. Wanta hal khawf. Tsoro ya zo ƙarshe. Wani dole tashin hankali dai wannan duk an tanada wa musulunci ne. Muminai suka kalla. Maimakon su ce wannan abu ba zai yiwu. Maimakon ce wannan ba komai ba ne ba a gaban Allah ke. Qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. A duk lokacin da ka ce za ka riƙe sunna ko kai yaro ne, kada ga sunnar ta burge ka lokaci guda ka ga abin da ake yi ma daidai cap cap daidai da daidai, ga alherin abun ga daɗin abun, halitta da Allah yi maka halitta ce ta addini. Ba a ɓata ma tunani ba, ba ka sha zuge-zuge ba, ba ɓata ma ba yi ma sarƙe-sarƙe ba. To ka shirya kana dab da jarrabawa. Yanzu bayan wannan abun akwai wani jarraba da za a zai min ce akwai. Ba ka ga annabi ba. Allah ta'ala ya ƙara masa daraja. Shi ne sallallahu alaihi wa sallama. Da ya samu dottijo mai bautan Allah, tsofaffin wanda suke bin addinin Annabi Isa a lokacin nan, da ya kalle shi ce ikon Allah. Wallahi ban yi tsammani daga kabilar ku ne ba, ashe kai ne. To Allah ta'ala ya sa mai nama ina nan lokacin da za a fitar da kai daga garin nan in taimake ka. Ina ma ina majiyin ƙarfi, a zauna da kyar a tashi da kyar. Wannan in yi biyo kamar sai dai ka ce ka ɓoye, kar ka ce kana bina, ka samu rayuwa ka ta tsallake. Amma ce ina ma ina majiyin ƙarfi. Ina da ƙarfi, ƙarfin dukan kare. In tare karan nan, in kare ka, in baka tsaro. Annabi ya kalli da ta ce ahum mukhrijiyya. Yanzu ni za a fitar da ni a nan wannan gari. Ya kalli kansa, ya kalli wane ne, ta wacce hanya za a fitar da shi a wannan gari. Ga shi ga tsowa na gasa, ya ce za su fitar da kai. Ba a yi wani mahaluki da zai zo da tsarin da ka zo da shi al'umma su gano kuma ga abin da kake so ka cimma sai sun fidda kai daga gari. Saboda mutane sun ɗabi'antu da ƙin Allah. Malam ba sa son gaskiya. Duk inda mai gaskiya ke so ake ta kowanne hanya a kifar da shi. Har shigo shigo aka masa ikaza kawai, ikaza kawai, ikaza kawai. Isan jiya nake cewa wani ai ka da ba shawara kowa za ka ɗauka ba. Bar ganin mutum gwani ne in har ya buɗe fiƙoƙi zai cinye ka. To malam gwanintarsa ba ta da amfani a gare ka. Ba abin da zai fito daga wurinsa illa abin da zai karya ka. Ya tafi da fasaharsa. Bar masa kai dai kawai shawarar da ake baka ka ce za ka rama sai Allah ya ƙyale ba zai taimake ka ba. Har ka gano muguntar shi kawai rabu da shi, ci gaba da aikinka. Saboda haka dan wa me yake da suna qalu hadha ba wa adana Allah wa rasuluhu. Fi qawli am hasibtum an tadkhulul janna. Yayi daidai kun ɗauka za ku shiga aljanna. Kun masallacin nan masu jin ce kun ɗauka yanzu za ku je masallaci, za ku je ku shiga aljanna a haka. Kai wannan azumin shi ke ka kwana kana saukan Qur'ani, ya ce kullum sai ka saukan Qur'ani shikenan sai ka shiga aljanna. Ka wuni kana azumi baka fita ko ina ba, kana gindin wata fila, ga zafi ga menene, amma ka tsauda a wurin kana neman Allah ya da kai, shikenan sai ka je ka shiga aljanna. Wannan shi'ar ne, la budda min al haqiqa. Nan training ne ake baka, horo ake baka. Baka ga da me annabi da je training me yafi yawan yi? Sallah, sallah. Qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Samari.
Ai ba zo bakin aiki ba, wani training ne. In an ga kaji ciwo ma ɗauke ka za a yi. A nan yanzu idan kana tsaye kana kallon wancan tsohon ya ƙi zama, wannan tsohon ya ƙi zama, Allah ne ya da kaddaro kaza, ga wannan yana tsaye, ga wani yaron kucin can gaban ka zai kai ma ka cije ka ce kai, sai ka ji ka kasa yi take za mu ɗauka maka asibiti. Ko tambaya ba za a tambaya kana da kuɗi ba, ce ku yi masa magani ko da kuɗi ko ba kuɗi, ma warware daga baya. A sa masa ya warware tukuna kafin ku yi mana maganan yana da kuɗi. Ya warware tukuna, filin training ne. Kana shan fanka, kana shan mai ta mai kuke, ai wannan ba aiki muke ba. Kada wani zai ce da wuya, wace irin wuya? Ba irin ku ba. Gobe kiyama akwai wani tsayewa da za a yi. Sai ai shekara 50,000 ana tsaye. A shiga a gama, ka shiga a fito da takardu, ka gama komai ka dawo ka sake tsayawa inda kake. Haka sai an bi guda guda. To yau a ce maka saboda Allah gaskiya ya kamata ku ji kunya. Mu ji kunya. A ce maka duk tarawihi in an kabbara sai an ganka waje, wallahi da kunya. Duk tarawihi kawai gaya fa awa 3 ne, amma sai ka je ka canzo alwala. Sai kin canzo alwala. Wallahi da kunya. Ina ganewa baƙi ne i kamata ya ko ya kamata duk wanda za a ce masa tashi in an duba kada ga idon gida ne. A ga bako ne. In ga gan shi bako ne sai ka yi murmushi. Sai Alhaji dagewa za ka yi ɗan yunƙura. Aboki na tashi za ka yi. Ɗana tashi za ka yi. Yakka dabo muna tunƙaho da ku. Ko a duniya in mun ga wuya ko za mu turo a gaba. Ya zama ku ne langwaɓaɓɓu, mu ruɓaɓɓun ne a tsaye. A an yi ba a yi ba. Ka cije, ka saba daga wannan Ramadana din in an koma gida ka gama samun wannan training din. Ranan gaskiya in ta zo za a san lalle za a ga alama kana sallah. Zafin naman ka da juriyarka a daɗe ana yi. Ba wancan na masu talla ba. A daɗe ana yi, a yi awa a ganka kana nan daram. To sai dai mai sallah. Za ka yi aikin an tashi tashin farko hayya hayya haka haka bene ne bene ne to mai kallon ka daga nesa sai ga kana ƙasa. Yajin na ƙarewa, yajin na ƙarewa, haba. Sai ya tsallako ya murƙushe kawai. Amma awa guda baka canza ba. Yadda kake tsalle a awa guda a haka nan bayan awa guda kake wannan abu za je ka yi wannan ko mutum ne? Ba mutum ba ne ba, mai sallah ne. Mai sallah ne yana iya jurewa. Bai ba wata sallah buke ta wanda ta kuzo ku gani ba, mene lallabawan abin duk face face hayaniya ta fi sallan yawa. Wanda kawai abin da ake buƙata a jiku samari a yanzu kun ɗaga sa ba siffar muminai, muminan samari, muminan yan mata. Har an miƙa kawai sai dai kawai an miƙa ce Allahu akbar, liman ɗin kafin ya gama Allahu ya gama dai tukuna kada mai sallan bidiya ko. Yana tsinke Allahu akbar, haba zai ji muryoyin da ba za su karɓu ba. Liman in ka kasa sakko. Ga wanda aka tanada. Banda waɗanda ba a tanade su ba, ba su ma suna nan suna ce a'a in wani abu ya faru a sanan mana za mu hauro. Mu yanzu muna so, amma in wani abu ya tashi a gaya mana, ga mu za mu ja. To haka da zai ce kana Allahu akbar kana gama za ka ji kusan gaba ɗaya masallacin ya ɗime. Ku yi karatun ka ka gama, ka gama awa ɗaya ka tsaf, kaga ka fito baka ji ga tasowa. Dan wannan wuri ka zauna, wani ya tsallako. Wani sake tsallakowa. Sannan wai a ce za a tafi hutu, yanzu shi kenan za a tafi hutu. Jama'a dan Allah kun yadda mu yi asaran awa 2? Ba wanda ka wannan kukan. Sai dai yaren mu yanzu ya koma cikin masallaci ku. To ai da ku muke tafsiri.
Yan itikafi da ke cikin masallacin nan kenan, su kaɗai za su gane yaren. Awa ɗaya, awa ɗaya, awa ɗaya, wai sai a ce a tafi hutu. Mu je mu yi asaran awa biyun nan mai kama da abun nan, mu kwanta, mu yi bacci, mu ci abinci, mu yi mene. Ka yi ga dama ko ma gefe kawai ka buɗe, a lokacin kana iya kunna wayanka, ka kunna wa ƙur'anin ka, kai ta bugawa. To ya za ka yi? Allah ya halice ka cikin ragwaye. Lalura kai ta istiyaza, kar ka ce fa a tashi, a ka bari yadda muka tsara ɗin nan haka za a yi. Akwai wanda jikinsu ba zai iya ɗauka ba, dole a kalli ba su rauni, a sauƙaƙa masu su ma kafin baɗi. Amma wannan awa biyun ɗin ya kamata kun lashe ta, ya kamata an lashe ta, a gutsuro na can a ƙara, a sake kankaro na can a ƙara, a sake matse nan a ƙara, inda za mu samu mu ƙara wa lokacin ibadanmu. Amma yanzu mu karɓa da haƙuri, sai dai ce to amma fa don Allah to a gyara wannan ɗan kaɗan ɗin. Kada zan sai an tashi an Daidaita Sahu, sai an ce miƙe, sai an ce ai menene. Nan ne wannan tsayuwar ne kake fatan Allah ya rage maka wacce tsayuwa ta dalilin kayi wannan. Wannan tsayuwar da kai ɗin nan, in Allah ya karɓe ka, sai dai ka ji labari ana ce maka yau fa za a yau ana cikin tashin kiyama. Ce to ku zo mu ce a shiga tashin kiyama, gudun ku ake kai inuwa al'arshi. Ba kun shabun ko shabba na shafi ibadatillahi hatta al-maut, haula fi dhillillahi. Sai ce mu je tashin kiyama, mala'iku ce mu je ku yi kallo, ba kai ku inuwa al'arshi, ku zauna nan kuna kallon a kawo wa'annan, a kawo wa'annan, a kawo wa'annan, ku ne za ku yi kallo. Allah ya riga ya yarda. Kada ka ɗauka yanzu kai ne, kila ba karɓi komai naka ba, ba karɓi komai namu ba, amma muna fata Allah zai tausaya mana, zai samu cikinsu. To ku daina ɗauka afa hasibtum an tadkhulul janna, haka don ƴan wa'annan ƴan ayyuka da za ku shiga aljanna. Bari wannan magana. Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, tun kwatan kwatan abin da ya samu na kafin ku bai same ku ba. Ka san yadda aka yi da Bilal? Ya irin ka sani mana, ka san tarihi, amma ya same ka? Bai same ka ba wannan. Ka san yadda aka yi da Mus'ab? Iyayenku ne suka ji tarihin Mus'ab. Mafi yawanci yanzu masallacin nan cike ike da Mus'abobi, cike ike da Mus'abobi, wancan Mus'ab, wannan Mus'ab, wannan da gani to naku ne. To ka san irin abin da aka ji, irin kukan da aka dinga yi akan yayin da ake karatun Mus'ab, karatu kawai in ka karanta wala sai ka ji duk inda ka kai da mallakar kanka ba za ta mallaku ba. Wallahi malam, dole ka juye ka rikice ka rasa ya aka yi. To tun abin da ya samu Mus'ab bai same ka ba, na je ka shiga aljanna. Tun abin da bai samu ba, irin ga sunan dai shababul haular rasuli ɗin nan, irin su Aliyu bin Abi Talib, irin su abin da suka ɗanɗana, tun bai same ka ba za ka je ka shiga aljanna. Ina jama'a, aiki na gaba, a shirya. Yanzu ana gaya muku ne ayyukan riba biyu, ku horar da kanku gurgudu, ku ji bayanan da ke gaba, ku in kun fita ku ci gaba da neman inda ma waɗannan bayanan suke da kuma yin aiki da su daidai ƙarfi, kuma mu tsaya mu ga inda Allah zai kawo mana nasara. Masathumul ba'sa suna da kenan, ba'aso sai sun shafe wuya, yaƙe-yaƙe ya same su, an yi asarar rayuka duk da bai asarar su. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya. Ba za a ce an yi asarar rayuka ba, wannan an yi riba rayuka. Ran da ya mutu wajen ci ɗauka kalmar Allah, wannan an yi riba rai, shi riba aka yi. Tun daban da shi zai ceci waɗanda suke da ayyuka masu kyau daga danginsa, daga abokansa, daga wane da ɗinsa. Wadarra da tsanance tsanance na ban tsoro. Wa zulzilu, an kaɗa su, an girgiza su, hatta ya ƙolo rasul, Har manzo na cewa allazina amanu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah. An fita su wane ba su dawo ba. An zauna an fada cikin kaza. Menene kaza ya kare, wane ne ya kare, wa'ancan sun sake tasowa, wasu sun sake tasowa suna cewa ai ba mu da labari, ai da kun ga mana tuntuni, da tuni mun share wa'annan ƴan mutane. Sai waye da abu sun tara buku mata nasarullahi. Ala inna nasarallahi qarib. Taimakon Allah kusa yake ga mai kyautatawa. Qaribul lil muhsini. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Shine maganan su. Allah yayi gaskiya. Manzon Allah yayi gaskiya. Ya faɗi za mu shiga jarrabawa. Yau ga mu cikin jarrabawa. An tsangwame mu. Fa inna ra'ayna ma akhbarana bihi. Mu mun ga abin da ya ba mu labari da shi. Ya ce za mu shiga jarrabawa, ga jarrabawa. Wa ma zadahum, wannan wuya da wannan matsatsi da wannan wulakanci da aka yi musu da irin wannan tuskunawa da aka yi musu, ainihin ma zadahum dhalika al'amru illa imana fi qulubihim wa tasliman, da ba da kai fi jawarihim wa inqiyadan li amrillah. Aya ta 23. Walamma dhakara anna almunafiqina ahadu Allah la yuwalluna al-adbara wa naqadu dhalika al-ahad. Lokacin da Allah ya ba mu labari a littafinsa, munafukai fa sun yi wa Allah alƙawari ba za su gudu ba, idan masifa ta zo ba za su cire hannunsu ba, za su sa hannunsu sai an kawar da masifar. Wa naqadu zalika al suka warware. Zakara wafa al-mu'minina, sai aka kawo mana cikawan mu'mini, su kan mu'minai sun cika. Faqala min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin mu'minai akwai mazaje. Wato akwai mazaje, akwai bayin Allah, ba maza masu mazakuta ba, a'a, mazaje masu sunan mazantaka. Sadaqu ma ahadullah, sun zartar da abin da suka yi wa Allah alƙawali a kansa. Su ku mu'minai sun warware, naqadu zalika al-ahada. Kaga nan bambancin, in ka kalli mai warware alƙawali a cikin ku, ka san munafiki ne. Mai cika alƙawali a cikin ku, ka san shi ne dan mumini, mumini Hausan yara. Shi ne alama dai, akwai alama imani. Allah ne dai ya san abin da ke cikin zuciyar. Ko mutum za ka yi hulɗa da shi a alƙawali, za ka yi ta gwada shi, kai ta gwada shi, kai ta gwada shi, kai ta gwada shi, kai ta gwada ta. Ana samun zamiya a inda ba ta yi zaton gwaji ne ba, ana samun zamiya ka ce to inda wannan abu ya bulo daga sharri ya bulo. Wannan irin wannan kalma ko irin wannan aiki bai bullowa daga wurin kirki. Saba alƙawali ba. A ce a yi kaza, ce je ka je kai kaza. Yau in kai jibi, in kai jibi, sai a je ba da kai a wurin ba. Saba alƙawali ce to ba abokin tafiya ne ba, ba ka da abokin tafiya har yanzu. Ba ka da abokin tafiya, nemi abokin tafiya dai a hankali. Waffau bihi, sukan cika, wa atammuhu wa akmaluhu. Fa badalu muhajahum, wannan ta kai sai da suka ba da jininsu fi maradatihi. Rayuwarsu, jininsu suka ɗauka suka bayar wurin yadda da Allah. Wa sabbalu nufusahum, suka mayar da rayukansu fi sabilillah. Kamar ba su zama a shihatan ba, a su sabbalu. Duk wani lafiyansu, jikinsu na fi sabilillah. Ina mai son, ina ne inda Allah yake buƙata a yi masa kaza, a yi masa. Kada ka ɗauka wai Allah sarki ‘yan uwanmu, sai ka ga wani an yi abun sai ka ga maita ta bayyana. Shekarar farko da muka fara dawowa nan, aka zuba kankare, kankaren da aka yi mamaki, sai da aka haɗa masallacin ne sai muka yi irin kankaren nan na cikin masallaci. Da aka zuba kankaren rana da aka gama, wani ce kai wannan tsari ya yi, Yanzu ai abun da ya kamata a yi, mu zauna mu tsara, kowa in ya samu kuɗi sai mu je mu haɗu a yi masa gidan shi. Ma'ana ka samu fuloti, ka samu bulok, rodi, mai kankare, yashi, sai ka zo ka faɗi a masallaci. Shi kenan sai mu koma aikin kai da kai. Menene ake ce masa? Taimakon kai da kai. Yanzu nan kaga a wannan rayuwar a zamani guda ɗaya yanzu dukkan mu za mu yi gidaje. Haka ƙasashen waje sai Allah ya na ƙasashen da suka yi haka. Mu nan aikin Allah ne za a yi. Mu haɗu mu yi na Allah, ka je ka yi na kan je ina. Daga inda muka fara namu mun ban na Allah. To ba na Allah yaushe aka fara? Abin da ba je ko ina ba. Wasu 'yan tsirarin yara ne suka taru suka aikata abin da suka aikata. Ba ma za mu yi ƙoƙarin to duka yaran mu samu 'yan Tudun Wada suna haka, 'yan anguwan mu suna haka, 'yan Rigasa sun taru ko ina, anguwanni sun kama haka, wajen ina wajen ina an kama haka. Abubuwa sun fara haɓaka, addini kawai da kallonsa ina da masu bi. Shi muke so mu gani. Amma kuma mu koma shi kenan, wancan ya to ni da ban samu ba fa. Ni kuma wani me za ku ba ne? Ai kaga daga nan dole mu koma ce to ai kai ka samu kuɗi an maka, to da na je na maka ni ba me za bari in ci gaba da zama haka ne? Sai kaga wannan zaman jawa kanmu ba za mu je ko ina ba, mu taru mu da Allah. Ka sa suminti ka yi aiki, ni kuma na iya fasa suminti na yi aiki. Duk a haɗu. Sabbalu nufusahu. Don in ana aiki kaga ana aikin Allah, ka kasa tunanin ko kaga an nome gonar Allah ka ce to ga ɗan yanki na ni ma haɗa min da shi. Don an ce duk waɗanda suka je wurin za a je a noma gonan wani yau, a noma gonan wani gobe, a noma gonan wani gobe. Ai kun kashe aikin Allah. Gobe an ce za a aiki Allah ce a mu zo dai mu yi aikin ku, amma ba aikin Allah ba. Sabbalu nufusahu. Dan da dama ko wanda suke tunanin za su yi gona kusa da masallaci, in an tashi daga gonar masallaci a nome masu tasu. Ba irin aikin gayya ne na jahiliya ba, wannan aikin gayya ne na musulunci, a takafulul Islami ne. Da shi aka kafa addini. Irin aikin gayyar da annabi ya gina masallacinsa, haka aka gina duk abu daga haka aka yi aikin gayya aka kare wannan addinin, haka aka taru a garin aka kare garin ɗin. Aikin gari ba na mutum ɗaya ne ba. Sabbalu nufusahu ainihin fi ta'atihi. Faminhum man qada nahbahu. Cikin su akwai wanda ya cika alwashinsa. Tunda sun yi alwashin a gaban Allah, akwai wanda i tafi na cewa idan Allah ya kai ni yaƙin makiya Allah, annabi ce in za ka ga abin da zan yi, Allah ma zai ga abin da zan yi. Ce to Allah ya kai ya ko zo. Ire-iren su wanda suka irin wannan alƙawari wanda suka cika sun yi suna da yawa, suna da yawa. Ai iradatahu, saboda a rufe abun ya zan ba za a ce wane ba, saboda kai ma ka shigo ciki, ni ma in shigo ciki, ni ma in tashi in yi irin wannan din, Allah ya gani, manzon Allah ya gani. Kuma sannan in kullum ka tashi za ka nuna bijinta, ka nuna wa Allah, Allah kake nuna wa Allah am gani, kakka nuna mutane. Ka san in tsakanin ka ko a cikin jama'a ko ba cikin jama'a za ka yi aikin ka, ko a daddare ko a gida ko a daji, za ka nuna wa Allah ce Allah ga taimakon da zan bayar. Ba kariya, kafi ƙarfin riya. Riya sai matsoraci, neman suna sai matsoraci. Qada nahabahu ay iradatahu wa matalubahu wa ma alaihi min alhaqi, babu sauran haƙƙi ya cika. Faqutila fi sabilillahi aw mata mu'addiyan li haqqihi, ko ya mutu yana kan bayar da haƙƙinsa. Lam yanqushu shay'a. Wa minhum man yantazir, akwai har yanzu wanda dama bata samu ba, yana jira ina kafa za ta bullo ta ɓangarensa, ba a samu wata tangarɗa ba inda zai balbala bala'i.
To bai samu ba, da haka yana jira ne. Ranka mai tsada ce, kakka yadda ita a banza. Ka bari yana ce ga ɗan wani rikici, ce ku nemi ɗan mutumi. Ko Ibrahim na ka taso maka sai ga na Ibrahim ko a faɗi suna igala igala zo ga wani ɗan rikici, ka ce masa ka nemi ɗan mutumi ka ba shi shi. Ni ba ɗan rikici nake nema ba, rikici nake nema. Inda kan addini ne. Amma ɗan ƙaramin rikici ne, ku nemi ɗan mutumin haka ku ba shi. Ya warware muku shi, sai babban ne. Kuma ka tafi da gaske kana jiran babba, ran da babban ya taso ka taso, Allah kuma ya baka iko. Wa minhum man yantazir takmila ma alaihi, cikata abun da yake kansa. Fa huwa shari'un fi qada'i ma alaihi, yana nan cikin fara abun da ainihin maqada alaihi, abun da aka yi hucce kansa. Wa wafa'ina bihi, da cikata burinsa da nufinsa, walam yukmilhu. Wa huwa fi raja'i takmilihi, yana fatan cikata shi sa'in fi zalika mujiddi ko mujiddun, fa huwa sa'in mujiddu fi zalika.
Na bayan.
Wanda ya biya.
Wanda ya ce
Eh?
Na bayan ne a aka ce wa minhum man yantazir.
Oh, to na ƙarshen kenan wanda ke jira.
Shi yana kan daidai ne, dama ce da za a sake.
Ba ta samu dama. Ai yanzu idan za a yi abu a nan, ƙarshen ta mutum biyu ne ko uku za su yi. Kuma zauna mutum da ya abu duk mutane mu ce mu ne muka yi wannan, ya zo mu ne muka yi wannan, ya zo mu ne muka yi. Sai ka jira, kada ka yi mana kashe macijin wani. Wasu ne suka kashe maciji. Sun kai mutum 30, wannan ya zo ce malam malam ne na kashe shi. Wannan ya ce malam, an ce to gaskiya kun yi yawa, waye kashe shi a cikin ku? Maciji da na mutum ɗaya ne. In aka ce da ɗan macijin a leda suke yawo da shi. To in an ce wannan ɗan maciji kuka taru kuka kashe shi, ai in man da ba don ba tsino ba ya tara tsine muku ma kawai. Shi kuma zajiri wanda bai wuce matan gidansa sa shi a leda. Ka sai su kawo leda ba irin ledan shinkafan nan ko leda basara. A gan shi ina ya wace sai a sun fiɗa masa a ɗaga nan. A koro shi wuf ya shiga ciki, haba ta rige bakin kwa ta wujijjiga shi. Shi yara gashi. Ku tafi can kan titi ku kashe shi. Taka suka dinga yawo da mushin. Ni na kama shi, ni na mai duk jiba ciki sun kwakwaɗe shi. In kai ka kama shi, kyanta a gan shi sumul sumul. Ke kai tsoro ya yi. Saboda haka nan wannan jira yake yi sai abu na haƙiƙa ya ta inda Allah zai kalla. Manzon Allah ma sai ya yi abun da manzon Allah ya kalla ce kai a gaishe ka. Jira yake. Ana iya duk abun da za a yi a wannan kwanan ko kuna wacce kwanan. Abun da ake nema bai samu ba. Ba za a haɗa a baku jaruntakan wannan ku kaɗai a ji a raba maku. Sai dai a al'umman ku ce al'umman ku gaba ɗaya jarumai ne. Amma kai ka san ba kai kai ba. Musulmi shi kullum baya kage bai samun aikin wani mai da shi nashi. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Ana son a yaba musu, ai kai aikinka da Allah zai gani wanda tabbas kai kai ko wani kaje ina tinƙaho da shi ka ƙyale shi kawai. In ga kalle shi ka ji Allah sarki, Allah shirye ka. Wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba canzawa. Kama baddala gairuhu, kaman yadda munafukai su suka canza. Bal lam yazalu ala al-ahdi, ba su gushe ba suna nan kan bakansu, suna kan alƙawalinsu, a neme su. La yuwalluna, la yuwalluna wala yataghayyaruna, la yalwuna dai ko ba su karkacewa, wala yataghayyaru. Fa haula irrijal a alal haqiqa, wa'annan su ne mazaizai bisa gaskiya, maza masu sunan maza, ba maza masu mazakuta ba, a maza ne bi ma'anar kalima.
Ɗaya gaji ba ce wane wane namiji ne. To kai ka san magana. Wa man adahum fasuwaruhum, wanda ba su ba surorin su ne, hoton su ne. Suwaru rijali, surar mazaje suke da ita. Wa amma sifatu faqad kasurat an sifatir rijali. Siffofi ba su kai siffofin mazaje ba. Aya ta 22 da 5 da 4. Liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim. Domin Allah ya shirya haka, ya halicci halin wa'ancan gashi, halin muminai gashi gaskiya ne, don Allah ya sa kan kawa masu gaskiya da wannan gaskiya tasu. Ai bi sababi sidqihim fi aqwalihim, a maganganunsu, wa ahwalihim, da halayensu, wa mu'amalatihim, da mu'amalolinsu ma Allah. Irin abubuwan da suka yi wa Allah, kaga suna yi suna cewa Allah zai gani. Wastiwa'u zahirihim wa batinihim. Zahirinsu ya yi daidai da baɗininsu. Maganan da suke faɗa maka a baki haka take a zuciyarsu. Abin da suke aikata wannan shine a zuciyarsu. Qala Allah ta'ala hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Yau wuni ne da ainihin masu gaskiya yanfa'u sadiqina sidquhum. Masu gaskiya za su yi amfani da gaskiyarsu. Sidquhum lahu sidquhum. Shine ake cewa mu yi gaskiya jama'a. Shi isa arnan duniya suka taru suka duba suka ce ba yadda za a yi mu halaka musulmai sai dai mu mayar da su ƙarya. Don haka filosofa suka dukufa. Malam sai da suka mayar da al'umman Annabi Muhammadu, musamman matasa, ƙarya. Ku yi ƙoƙari, ba ku yi ƙoƙari ba, ku yi gumurzu ku daina ƙarya ko a bakin raka. Kada ka yi tunanin a duniya wata rana wani mutum tsoronsa zai sa kai masa ƙarya. Saboda ga yadda aka yi, amma ga yaƙuri shikenan, amma ka kai ƙarya. Kakka bari a rayuwarka ta duniya a samu a cikin maganan ka akwai ƙarya. Ka dubi fa, arne ne mai suna arne, mayaƙin annabi, yana yaƙa annabi. Arnen duniya, sarkin shugaban turawa yake tambayan shi, yaya wannan mabiyi, wannan mutum da ya bayyana a cikin ku yana yin ƙarya? Kaga ko don yi ɓata shi ya ce yo ƙarya a wurinsa ai kaɗan ma da ƙarya kaɗai ce ma. Ya yi shiru. Aka kalli juna, kasan haka dakarun suke. Tambaya ce ta zo, ya kalli tambayan, ya kalli wanda zai ba amsa, ya dubo inda tambayan za ta je, sai ce baya ƙarya. Shi kuma maimakon ma ya bari ya tara tukuna ce to wanda bai yi wa Allah ƙarya ba ya za a yi muku ƙarya? Ko kuma wanda bai yi muku ƙarya ba ya zai yi wa Allah ƙarya? Ku ɗin nan bai ji tsoron ku ba ya yi muku ƙarya, ga furfura a gemunsa, yi wa Allah ƙarya? Me yake nema? Wannan ɗan taliki mai gaskiya ne. Yanzu ka duba. Ƙani fa na yi wa ƙarya. Ba don komai, don yi sa a doke shi a gida. Kanwa kowa ina yi wa kanwarsa ƙarya saboda ya samu ta yi masa wani jara'a, ya samu a yi mata dukan tsiya ta gida. Me za ka ci riba akan ƙarya? Mai gaskiya, gaskiya ita ce nasararmu. Gaskiya ita ce wanda gobe kiyama kaga ta fitar da kai. Allah na ce yau ne mai gaskiya zai ga amfanin gaskiyarsa. Amma sai da mutum ba za a ce yau ne za mu ga ƙarshen gaskiya yau. Za mu ga ƙarshen gaskiya. Wallahi ba a ganin ƙarshen gaskiya. Akwai lokacin da bara ne ko bara waccan ne aka ana jarrabawa.
To cikin waɗanda suke zuwa daga can Inbayas, kaga samu wani ya tsaya tsayin daka, ya ce ko menene daka tsawa, ce kai koma wani kaza, yau za mu ga ƙaryar ustazanci. Ce ikon Allah, ai kaga haushi addini ke ji. Za mu ga ƙaryar ustazanci, za mu ga ƙaryar rawani, mu ga mutum da sata dubu-dubu. Allah ko ya rufa asiri, sa ake ce muku kar ku yi sata, kar ku yi sata. Wanda yi jarrabawa yi sata haram yake ci iya tsawon rayuwarsa. To ashe ma shaidan ma ashe na kallon ku. Ya riga ya watsa wannan ko ina. Ba an ce su ustazai ne ba, za mu ga ƙaryan ustazanci. Wanda a cikin su akwai wani dattijo ya leko nan ya gama, suka gama can, ni ka san ko kallon su ma ba na yi ba, ma san suna jarraba su ba. Sai gangare ce a kai ne gaida malam. Mun je ina wani lafiya kala san da zuwa ya kala ce ba komai malam, za su shi jarrabawa, za a taimake su. Na ce kafa ku ba su amsa, su amsa abin da suka iya. Wanda ba su iya ba ka a ba su amsa. To amma shi wannan yaro ya zo daga dara, za mu ga ƙaryar ustazanci yau. Sai ba za ka ga ƙaryar Ustaz, sai dai ka ga alherin ustazanci. Ce yau za ka ga fa'idan ustazanci. Ka tare ta ko'ina ka ga kuma sun gama jarrabawar. Kafin jarraba ta zo hannunsu kila kai ka gani ka ga duk a ce baka ta ɗabi ga abin da ta ce. Ai za ka ce alhamdulillah na ga fa'idan ustazanci. To saboda ka ba a ganin ƙarshen gaskiya sai dai alherin gaskiya. Yanfa'u sadiqina sidqahum. Lahum jannat. Ba ma nan da gidan duniya ba, a can nan gidan duniya wani na iya zama ina son ku irin wani so, kila sai an kira shi mai kama da mummunan so ma. Duk abin da za ku aikata da ce a'a ba su ne ba yaran nan, in ma an yi haka kila wani bako ne shiga cikin su ya aikata kaza, in shi yi kaza, wannan ka malam za a lahira. Ba sai wani ya shiga tsakani ba ya ce a'a wa'annan Allah ai musu kaza, Allah zai musu shi da kan zai ce yau gaskiya za ta yi aikin. Lahum jannat. Ba takarda suke da shi ba, aljanna ce ga ta ta tabbata a gare su. Siffanta a can gona ce, na ga ce gona kamar yar karaman makeken irin gona ne, ga ruwa, ga dausayi, ga 'ya'yan itatuwa, ga irin wasu gidaje dankara dankara a ciki. Fiha ma la ainu ra'at. To wannan aljanna za a ba su masu gaskiya. Tajari al-anharu min tahtiha. Ruwaye ne, ƙoramu ne ke gudanawa daga ƙarƙashinta, ba ruwan gishiri ne mai kashe wuri ba. Khalidina fiha abada. Allah ka babu gaskiya. Jama'a, Allah ka sa gaskiya a cikin zukatan matasan mu maza da mata. Tsofaffin nan da muke mu tsofaffin nan wanda mun riga mun tashi kan haram, mun rayu da haram ɗin nan, mun ci haram ɗin nan. Ya Allah ka tsarkake mu. Wa ma huwa indaka bi aziz. Kana da ikon sa mana irin imanin sabon manzon Allah. Ko da aikin mu bai kai nasu ba, ba zai kai nasu ba. Amma kai ka ba su imani, mu ma Allah ka ba mu. Kai ka gyara su, mu ma Allah ka gyara mu. Ku kuma matasa wannan du'a'i kun yi amin, ku bi shi da taimakawa da aiki. Ku bi shi da aiki. Duk yadda za a ce to ni dai ina son zama mai su gaskiya ne, ya zama du'a'in da aka yi a faɗa kaina. In zamo daga cikin masu gaskiya, rayuwar kan nan ka ɗauki gaskiya, ko ka ga wahala ina tabbatar maka za ka ga alheri ba za a daɗe ba. Kai ma ka tafi baka ga alheri ba, a lahira za ka ga shi. Don baka samu komai a duniya nan baka samu aljanna mai ka rasa yaro. Abu da ke nema kenan ka samu aljanna. To mu zanci gaskiya. Inda za mu ɓata wa maƙiyan Allah duk tarbiyyar da aka koya mana na mu yi ƙarya, mu saba alƙawari, mu yi wa mutane dubara, mu cutar da mutane, duk ta tashi a banza. Mu muna mu mabiya Annabi Muhammadu ne. Mu bayin Allah ne, kuma jinin mu na nan, zukatan mu na nan yadda Allah ya halicce ta. Amma fa ku dage da karatu. Hey, ta inda za ku ga duk wani mugu kafin ya shigo cikin ku, ku ga tanadin da yake mugun abu ne ya zo muku da shi, ko mayar da shi.
Ai qaddarna ma qaddarna min hadhihi alfitani wal mihani. Mun gabatar da abubuwa da muka gabatar na wa'annan fitintinu da wa'annan jarabce-jarabce wazzalazili liyatabayyana sadiqa. Don mai gaskiya ya bayyana min alkazibi, daga maƙaryaci ko maƙaryaciya. Fayajziya sadiqina bi sidqihim. Kuma Allah ya sakankawa masu gaskiya da gaskiyansu. Wa yu'adhibal munafiqina, yayi azaba wa munafiqai alladhina taghayyarat qulubuhum, wanda zukatansu suka canza, wa a'maluhum, da ayyukansu, inda hululil fitani, idan jarrabawa ta faɗo. Walam yafu bima ahadullah alaihi, ba su cikata abin da suka yi wa Allah alƙawalin ba. In sha'a ta'azibahum, in ya ga dama yi musu azaba, yi musu azaba, bi allam ya sha'a hidayatahu. Bal alima, ya sani, annahum la khaira fihi, ba alheri a kansu. Ko karatu aka yi, aya aka karanta, bayanin mas'ala aka yi, sai dai mas'ala ta shiga ta wannan kunnen ta fita ta wancan kunnen. Amma mas'alan ba ta bauɗewa ta gangara ta shiga cikin zuciyarsu. Magana ne ta shiga ta nan ta fita ta san, shikenan. Ko da yayin da ake maganan ya yi kuka, kukan da yi da banza ne, ta shiga ta nan maganan ta fita ta can. An jima ya koma kan abin da ike yi, bai da niyyar canzawa. Falam yuwaffiqhum aw yatuba alaihim, ko ya kamshi tubansu, bi an yuwaffiqahum littaubati wal inabati. Allah ya datar da su su dawo, su gudu daga gwamnatin shaiɗan, su gangaro su dawo wurin Allah, su koma ga Allah. Wa hadha huwa al-ghalibu, wannan shi fi yawa ala karamil kare. ولهذا ختم الآية, wannan yasa ya karkare ayan bismaini, da sunaye guda biyu, dalaini alal magfirati wal fadli wal ihsan, ya bisa ainihin yin gafara, suka nuna gafara Allah, yawan gafara Allah da kyautar Allah. Faƙala inna Allah kana gafurar rahima. Gafuran lidhunubil musrifina. Allah mai gafara ne wa zunuban maɓannata masu saɓo, ala anfusihim, suka cutar da kansu da kansu. Walau aktharu min al-isyani, ko da kuwa zunubin da suka yi ma yawa ne. Aka ga bawa daga cikin bawan Allah ba yayi barna, yayi barna, yayi barna, cikin barnan da yi aka ɗauki kisan kai. Mutum ne ɗan ta'adda mai yawan kashe-kashen kai, sai da ya kashe mutum 99. Ka zan ko wanda ya kashe 99 yana da laifuka banda wa'annan. Ya zo yana neman hanya zai koma ga Allah. Ya tambayi wanda zai tambaya, ya ce masa ba yadda za a Allah ya karɓe ka, bugu irin ka mai wannan ta'asa, kuma ka je ka shiga aljanna. Ya ƙarasa shi. Ya tafi yana can ya kashe 100 fashi, kuma yana neman hanyar da zai koma ga Allah. Allah ya karɓi tubansa, sai ya haɗa shi da mai masa bayani. Ya tuba nan take, labari ya tabbata ƙarshensa ɗan aljanna ne. Tun ba a cikin al'umma Annabi Muhammadu yake ba. Amma an ba wa Annabi Muhammadu labarinsa kasancewa ya zama daga cikin saƙon da zai isarwa mabiyansa. Duk mai sabo lokaci ya yi, ka yi sa'a yau yanzu Ramadana ake ciki, kuma ma Ramadanan dausayin goma ƙarshe. Ana ganin imma da an gama Lailatul Qadr wa imma kila ma tana gaba. A ɗan tsakanin nan dai albarka tana nan, ka shiga cikin wannan albarka ka koma ga Allah. Ka nemi malamin kusa da kai na Allah malamin. Nemi malamin Allah to sosai, kusa da shi ka koma ku ci gaba da bautan Allah tare da masu bautan Allah. Tunda malamin Allah ba kuɗi zai ce kawo ba, su kullum malaman Allah ya dulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. Haka nan aikin su yana so ne alamomin malaman Allah. Ba riga ce ba alaman malamin Allah, ba gida ne ba alaman malamin Allah, ba mota ba, ba mata ba. Yana aure da yar wani kaza, ta nan kawai dai ya aure yar matar wani kaza ya zama malamin Allah. Malamin Allah daban ne, suna da wuyar samu. Sai ka bi shi a hankali ka samu, domin kada ka samu ɗan laɓa-laɓa wanda za ka bi ƙarshen ta ya mayar da kai cikin ma saƙon nunkin inda kake ciki. Malamin ne kuma, don shi ma sunan shi malami. Zamani shekara 700 kenan wani bawan Allah ke ce malaman addini fa sun ƙare, jama'a ku yattara. Ba malaman addini a wannan zamani sai ‘yan kaɗan, sai ‘yan kaɗan. Wani yare ne wasu za su ji shi, wasu ba za su ji shi ba a cikin ku. Ainihin kwatankwacinsa kamar zinariya kibiriti. To yanzu kaga zinariya kibiriti, ina za ka je ka samu wata? In aka ce Zamfara, nan ma akwai aiki. In aka ce Udawa, wani jan aikin ne. Duk inda ake zaton da zinariyar nan yanzu ba ma kibiritin ba, shiga wurin kansa haɗari ne. To haka malamin addini yake. Ba fa malaman addini, ana ne da 'yan siyasa, ana da malamai 'yan kasuwa, 'yan kasuwa. Amma malamin addini wanda zai raba ka da saƙo ya jingina ka zuwa ga bautan Allah, ku ci gaba da bautan Allah ba dare ba rana, daidai gwargwadon iyawa, sai ka bincika tukuna. Kada ka je ka sayar da rayuwarka a banza. Ka je ka tuban ya ci gaba da ainihin bautar da kai da abin da zai bautar da kai. Shi wajen zama wurin malamin addini gaskiya akwai wahala. Aiki ne tukuru gashi nan. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, zo mu zauna mu yi kaza, zo mu zauna mu yi kaza. Yanzu wani zai zauna yi wa wani itikafi a masallacin nan? Ko mutum ya ce ba komai, Alhaji nawa za ka biya ni, zan maka duk kiyamun lailin da suke. Kana ga za ka yarda? Ya gane. In kuwa ba wanda ka ba shi 100,000. Ya ce ba komai, duk sallan da za a yi kullum 100,000, ce ka dawo. Tafi gida abunka. Zan tsaya maka. Malam da wuya ya tsaya. Ai ya kama da mustahil. To duk aikin addini malam wuya gare shi, haka za ka haƙura da jikinka za ka yi. Wanda ya ce tafi abunka nai ma ƙarya ike, ɗan dabbara ne. Sai dai zauna mu yi kaza. A ina wuni ke gashi Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, tashi mu aikata. Ka yi shi ma ya yi.
Wa'annan malaman aka je neman su mutum alamomi ne za a gani a
Su ne wayannan alamomin allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaitan. To duk malamin da baka same shi, kila kai a duniya ma baka taba ganin malamin addinin ba. Ba sa'a ba. Duk wanda ka gani ba za ka gani ya dulluka ala ta'atillahi. Ina tuna wani malamin mu, Allah ta'ala ji kansa, ya mutu. Hatta in ka zo ka gaishe shi sau ɗaya, a na biyu za mu tare ka, za mu ce maka kar ka zo. Idan za ka je gaishe shi, ka je da littafi. Abin da zai ce ma kenan. Kana zuwa yau ka je ka gaishe shi, ka sa yan kayan ka masu kyau, ka koma gefe ana ta karatu, a gama karatu, ka koma gefe ka dan son ku ya ka ce Allah ya saka da alheri malam, dama na zo in gaishe ka ne kaza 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 kaza. To ka yi ɗaya. Nan ma za ka kana magana ina haɗa fuska. Kana magana ina haɗa fuska. Ce to Allah ya sa wannan mutum ka ya tsananta. Ta kai yi masa fata-fata. Ni kuma awa za ka baka ruwan. Kana yawon banza, ga ka kaman kana da mai hankali, shi baka da hankali. Kaga wannan ya dulluka ala ta'atillahi. A ƙarshe zai ce maka to in ya zo ɗaya sai mu ce masa kaga masa in zaka zo gaishe shi ka dinga zuwa da littafi kai ma, ko da baka sa ka yi baka zo da littafi ka ayi. In ma dan leko makaranta ne da je abin nan ka san muna namu abin taɓa alli taɓa danko, wata ran muna dan wata ran ba ma nan. To haka ce a dinga dagewa fa, a dinga dagewa. Amma ka zo ka gaishe ce wai kai baka da aiki ne sai yawon banza. Duk tijo ne balle ka ce ba yaro ne ba.
Kai wawa ne ashe, kan yadda na gaya maka ɗin haka zai ce maka wawa ne, da rigarka da aiki da komai ce maka wawa ne kai. To saboda haka nan in ya ganka da littafi ko baka da kwandala, rigarka ga yadda take, zaka ji na ce maka malam. Malam wani, ina ka je shekaran jiya? Kaza kaza. In bai ganka ba rana da gobe idan baka zo ba zaka ji na tambaya ina ka je shekaran jiya. To kai ma fa abu da ce ban san yawon banza. Gashi kana da hankali kaman ka ɗauko zaka yi abin arziki, shine kuma zaka je ka shiga shirme. Ka dinga zuwa kaza, ka dinga zuwa kaza. Yadulluna ala ta'atillahi. Tamam, malami sai zai ce maka muna da muhadara a gari kaza. Ku zo ku je da za mu cashe cashe. Sai kai ni ne zan zo gida ka biya min karatu. Yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Ko iya ahalari ka tsaya, ballantana an ka biyo Ibn Luqayyim ka ɗauki amma kun zai nuna maka su a inda ya faɗi wannan magana ya kawo su. Muktasar Minhajul Qasidin ya kawo maka malaman addini masu kama da kibiriti. Neman su nan an ba da kalmar ne na kowa da kowa, da mai ilimi da mara ilimi ya gano malamin addini na da wuya. In dai za ka iya samo zinariya kibiriti ba wahala, to za ka iya samun malamin addini ba wahala. Walau aktharu min al-isyani idza ataw bil matabi rahiman Allah bihim ha haythu waffaqahum lit-taubati thumma qabilaha minhum wa satara alaihim mashtarahuhu, ya rufa musu, ya toshe musu abin da suka aikata shi. Aya 25: wa raddallahu alladhina kafaru bighayrihim lam yanalu khairan. Haka dai ana maganan yaƙin, rundunan yaƙi, mukhazziluna, munafukai, ga muminai, ga kuma ɓangaren arnan ma an kuma ɓangaren. Wa raddallahu alladhina kafaru bighayrihim lam yanalu khairan. Ba su samu abin da suke nema ba. An yi tsari, an yi plan, an kashe kuɗi, an yi tanadi, an ɗauko mutane, duka gaba ɗaya lamari ya tashi a banza. Kai ka ce in a wannan zamanin ne, idan abin da mutane suke faɗi gaskiya ne, yadda ka san zaman Amerika a Afghanistan, ba sun bar wurin ba, sun samu alheri, lam yanalu khaira. Yanzu Afghanistan su suke gina kayansu, yan ƙauyen nan suka dawo da cikin duwatsun nan suka dawo, ƙur'anin su da sunna su ta manzon Allah da magirban su da gaturan su da digogin su da menene ɗinsu suka dawo, yanzu suna gina ƙasar su da kansu. Arnan Majalisar Ɗinkin Duniya lam yanalu khaira, shekaru ba su samu abin da suke nema ba. Suka yebo kwamatsansu ta bakin wani yana ce, ya ce wani guntun burodi da menene kai ka tuno mana guntun burodi da wani cokali mai yatsa, duk su kwashi tsiyarsu, ba masu tuwo kawai muke buƙata, amma da tuwon dawa ba ruwanmu da wani cokali mai yatsa, ba wani menene, kawai mu zauna mu ci gaba da addini mu yafi mana alheri da ƙaryar da aka kawo mana ba gaskiya cikin ta. Ai raddahum khaibi, Allah ya mayar da su gida, gidajen su san taɓaɓɓu, ba su koma gida da komai ba sai dai bakin ciki. Lam yahsul lahum al-amru, al'abari bai samu gare su ba, allazi kanu harisina alaihi mugtazina, suna fusace, qadirina alaihi jazimina, suna yanke bi anna lahum da'ira, cewar su suka yi asara, tabbas a yaƙin nan su suka yi asara, ba su yi riba ba. Lam yanalu khaira. Kada garratuhum jumu'uhum, taron danginsu ya ruɗe su, wa a'jabu bi tahazzubihim, suka dinga girman kai da taronsu, suna girman kai da makamansu, suna girman kai da kafofin watsa labaransu, suna masu girman kai da wasu kurtuna da tuluna da suka tara na wuta. Wa farihu bi adadihim, Suna murna adadin su wa udadihim, da tanadin da suka tanada. Fa arsalallahu alaihim rihan azima. Haka Allah ya turo musu wata babbar iska, guguwa. Wa hiya rihu saba, ita ce iskar saba. Fa za'aza'at marakizahum, ta girgiza cibiyoyinsu. Ma'ana cibiya, markazi kaza, markazi kaza na soja, markazi kaza na soja, cibiyar kaza ta soja, dukkan iskan nan ta zo ta girgiza wa'annan markazan. Wa qawwadat khiyamahum, ta warware, ta tsitsinka tantunansu, ta cire wanda aka basa cikin ƙasa. Wa kafa'at qudurahu. Shi ikon Allah. Kaga iska na kifar da tukunya. Ai ba za a ce don dai yan tukwanen su ne na wannan zamanin. A yanzu iska ce, iskar zamanin su an yi tukunya ta dutse. Dubi zamanin Annabi Suleiman. Tukunyan duwatsu ne, tukunyan kanta ta dutse ce. Aka fafake aka yi ta a ƙasa a dafa abin, sai dai da cebur yake ɗiba abinci. Amma iska ta zo ta kifar da tukunya. Sai dai su wa'annan na zamanin Annabi ba su kai ci gaban wa'ancan ba. Rihan azima wa hiya rihu saba fa za'aza'at marakizahum wa qawwadat khiyamahum wa kafa'at qudurahum wa az'ajatuhum. Su karan kansu ta firgita su, mutum har bai ma sanya zai yi ba. Wa darabahum Allahu birru'bi, Allah ya ɗauro musu tsoro. Fansarafu bi ghaizihim, suka tafi da fushinsu. Wa hadha min nasrillahi li ibadihi almu'minin. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Haka Allah ya tare wa mu'minai wannan faɗan. Ma ga mu'minai dakarun manzon Allah na nan. Lam yataza'za'a ahadun. Ba wanda ya firgita, yana nan tsaye a wurinsa yana jira a zo a fara faɗa. Allah ya tare ce ba komai ma barai fasa su kawai da kansa. Aka turo iska ta fasa su. Bima sana'a lahum min al-asbab al-adiyya, saboda abun da aka yi ba su ainihin na al'ada wanda aka saba da ita, wal qadariyya, da kuma al'ada daga Allah. Wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ne mutu Allah mai ƙarfi ne, Allah buwayayye ne. La yugalibuhu shay. La yugalibuhu ahadun illa guliba. Ba wanda zai ja da Allah sai Allah ya bincike shi. Cewa ne mutum ma. Maganan dai an faɗi ma ne kawai. Wala yastansiruhu ahadun, ba mai neman Allah taimako illa galaba. Duk abin da ka sa a gaba har kana da gaskiya ka ce ya Allah, ya Allah, ka nufi wannan abin din da sunan Allah, malam sai ka yi nasara. Wala ya ajizuhu amrun aradahu, wani lamari da ya nufi bai gagara Allah. Ma sha kana wa ma lam yasha lam yakun. Wala yanfa'u ahlul quwwati wal izzati quwwatuhum wa izzatuhum illa lam yu'inhum bi quwwatihi wa izzatihi. Wala yanfa'u ainihin ahlul izzati, ahlul quwwa wal izza, ma'abota ƙarfi da ma'abota buwaya, la yanfa'u quwwatuhum, ƙarfin su bai ba da fa'idan komai. Waman nasaru illa min indillah wa izzatuhum in lam yu'inhum bi quwwatihi, idan har Allah bai sa masu ƙarfinsa ba, wa izzatihi. Aya ta 60 da'a 26. Wa anzala alladhina zaharuhu, nan Allah ya saukar da bala'i wa waɗanda suka taimake su. Duk wanda i kasance tare da muyaga sai Allah ya haɗa shi a cikin muyagan. Bala'in da zai saukarwa da muyagan sai Allah ya haɗa da shi. Kun kulle kulle aka yi ka shiga ciki, to za ka ga ko ba za ka kwashe lafiya ba. A duniya rayuwarka ba za ta yi ma kyau ba. Don haka Allah zai haɗa in ya tashi azaba zai yi maka azaba tare da masu cin dudduge irinka. Wa anzala alladhina zaharuhu, Allah haka ne ya saukar da ainihin azaba awadu min ahlil kitabi, ay min al-yahudi, min sayasihim, daga ganuwansu.
Su suna ga sun haɗa wata ganuwa, ba yadda za a haura a same su. Ina? Ai anzalahum min husunihim. Haka Allah ya saukar da su daga ganuwar. Kawai dakaru manzo Allah suka kewaye gidaje. Imu Yahudawa ne, Qainuqa, Banu Quraiza da sauransu. Lokacin waɗannan Banu Nadir da Quraishawa suka koma, ainihin arnan kaza suka koma, arnan kaza suka koma, yanzu ba wanda ya rage sai manzo Allah, sai wannan yan anguwanni. Sai ko haka muka yi da ku, ba an yi yarjejeniya da ku ba? Kuma ikon Allah, sai da mutanen Madina suka shiga cikin anguwansu suka ce, da can ba kun yi imani da wannan manzon ba, ba za ku yi kaza ba, za a yi kaza. Ce mun yi imani da kunama. Suka dinga masa izgilance, suka dinga kiran annabi, suna zagin annabi a gabansu. Kun ɗauko wani ɗan ƙauye inda kaza kaza, za ku gane kurin ku yau, za ku san abin da kuka ɗebo. Har na sun tsere, yanzu ba kowa sai manzon Allah, sai dakarun manzon Allah. Sai dai akwai sauran barbashin mala'ikun sama ba su gama komawa ba, tunda ba har annabi ya yi wanka ba, ya shiga gida ina wanka, Jibrilu ya shigo futu-futu. Ce me kake yi? Ce wanka nake. Ce bai na kaga lokacin wanka. Mala'iku sama ta kaza ba su koma ba, mala'iku sama da kaza ba, ka tashi ka je ka sabo inna makwatan naka. Haɓa sai mai da kaya. Ya fito ya ba da umarni irin umarnin nan da kawai dole sai dai daga baya a karanta shi. Kada wanda ya sallah sai a Banu Quraiza. Tsakanin Banu Quraiza sai an kusa tafiyar lokaci kaza. Tun da rikici an ce masa yau har yayi ya je ya fara wanka, mala'iku sama ba su gama komawa ba. Kai da aka zo za a taya ka yaƙi suna nan, shi ma kansa wagan ya yi futu-futu. Ka gani nan daga can wajen firgita su nake. Tun da ba a ba shi dama kisa ba. Haba, ya kusa kaya, jama'a, kada wanda ya sallah sai a Banu Quraiza. Dakaru haba da gudu, kowa ya ɗauko makaminsa kawai haye doki. Aka fita gari la'asar, gashi ƙaba ƙausai ne. Wasu suna cewa ko mu tsaya mai sallah, so yake mu yi tare, ce a'a, tun da annabi ce ka in sallah sai a Banu Quraiza, in ka ga na yi sallah na shiga gari. Ba magana in ci abinci ko in sha abinci ko in ce zan huta ko in ce zan yi bacci, sai na shiga garin tukuna. Allah ba shi ma ya sallah. Wannan dogon magana ne, tana tsawo, tana nan cikin littattafan fikihu. Ya kamata kaza, ya kamata kaza, bayanin na can. Mu kawai abun da abuna tafiya da wuri wuri, haka Allah ya saukar da su daga sayasihim gano wayansu. Anzalahum min husunihim nuzula madhafuran, nuzulan madhafuran, saukan waɗanda aka cinye su da yaƙi bihim. Maja'ulina tata hukumar Islam. Da kansu suka zo suka ce to yanzu sai yadda musulunci da su. Komai nasu da garin da mutanen garin, mazajensu da dukiyansu da kayan yakinsu da komai menene ɗinsu, kawai aka jero aka ɗaure kowanne aka jera, yanzu sai abin da musulunci ya hukunci a kansu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ya wurga tsoro a cikin zukatansu, ko tankawa ma kawai kowa sai dai ya sallama. Falam yaqau ala al-qital, ba su iya samun ƙarfin yaƙi ba. Bal istaslamu wa khada'u wa dhallu, haka suka ba da kai, suka ƙanƙantar da kai, suka ƙanƙanta. Fariqan taqatulu, ko kaza bai kashe kaza, mugaye mugaye duk aka kashe su. Yasa mai risala ake cewa ya qatalu min al'alaji. Duk wani ƙaton da aka gan shi ƙato mugu ne, akwai sirri akan haka da bayanin inda aka yi bayanin kashe shi ake ba gyale shi. Wa humur rijal al-muqatilu wa ta'siruna fariqa, kuna kame sauran kuma. Man adahum minan nisa'i was-sibyan. 27 aya, wa awrathakum ay ganamakum. Nan Allah ya ganin ta muku, ya damƙa muku ardahum wa diyarahum wa amwalahum, dukka ta zama dukiyar musulunci.
Wa ardan lam tata'uha, da wani garin ma da ba ku je garin ba. Tun inda aka kewaye makotan wurin ma inda aka kewaye suka sa suka ranta na ƙarya, suka gudu suka bar gidajensu da dabbobinsu. Wanda ma ba ne bai ma ƙarasa wurin ba, dukiya dai ga ta nan kawai ko ina, duk yankin an bar wa annabi. Ay ardan kan ayyu ay ardan kana min qablu min sharafiha ainihin wa izzatiha inda aliha. Ainihin wa ardan kanat min qablu, da ƙasar da tana nan kafin wannan lokaci, min sharafiha, girmanta ya kai, wa izzatiha inda ahliha. La tatamakkanuna min wadaiha, ba ma za ku iya shiga garin ba, sai gashi garin sun fita sun bar muku ma garin kafin ku ƙara sau. Famakkanakumullah wa khadalahum. Wannan duka sakamakon da'a ga Allah da gaske har zuci, da'a ga manzon Allah, ɗabbaka aiwatar da tsarin musulunci. Wa ganimtum amwalahum, kuka kwaso dukiyoyinsu, wa qataltumuhum, kuka kashe na kashewa, wa asartumuhum, wa asartumuhum. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. La ya'jizuhu shay, wani abu bai gagararsa. Wa min qudratihi qaddara lakum ma qaddara. Daga tsarinsa ya shirya maku abin da ya shirya. Wa kanat hadhihi ta'ifa, wannan jama'a sun kasance min ahlil kitabi, hum Banu Quraiza min al-yahudi fi qaryati, cikin wani gari kharijul Madinati ghayra ba'idi. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam hina hajara ila al-madinati. Annabi ya kasance lokacin da ya hijira Madina, wa da ahum, an zauna da su lafiya, an yi alkawali da su, yarjejeniya da su, ba mu taɓa ku ba ku taɓa mu, ba za mu haɗu a cutar da ku ba, ba za mu haɗu da waɗanda za su cutar da ba, za ku haɗu da su cutar da mu ba. Mu zauna a tsakaninmu, in wani abu ya taso mu haɗu mu kawar da shi, in ya taso mana ku zo mu haɗu mu kawar da shi, in ya taso muku mu haɗu mu kawar da shi daga kanku. Suka ce yayi. Takardar ma tana nan ana karantawa a tarihi. Kuma kun manta ne, na tabbata kun karanta wannan yarjejeniyar a hadal habib. Wada'ahum wa hadanahum falam yuqatilhum wa lam yuqatiluhu. Amma kaga abin da suka rawa suka saka wa annabi. Ran da suka ga jama'a sun zo kawai sai su wannan shine can baya fito wa inda khilat alaihi, aka neme su ga halaka da gudu za su tafi. Wahum baquna ala dinihim, kuma su za su ci gaba da addinin su. Musulunci ne ya bar wanda baya addininsa ya zauna ƙarƙashinsa, amma wanda baya musulunci bai taɓa barin musulunci ya rayu a ƙarƙashinsa ba, in ba da munakisa ba. To a zama wautan mutane wace to ai ƙasan da kafirai ce ku dai an saye ku, an riga an yaƙi ƙwaƙwalan ku, ba ku san meye addinin ba. Wannan duk abin da aka muku cutar ku kai. Musulunci ke da addinin duniya. Musulunci ke da addini, an tsara kowa yadda za a zauna tare da shi. Baƙo da ala dinihim walam yughayyir alaihim shay'a. Falamma ra'aw yawm al-khandaq al-ahzaba, da suka ga rundunonin makiya Allah a yaƙin Ahzab, alladhina tahazzabu ala rasulillahi wa kathratuhum, da yawansu, wa qillatal muslimina, wa dhannu annahum sayasta'siluna ar-rasul wal mu'minin. Sai suka yanke lalle wannan runduna sai ta tuge annabi, addinin annabi, sai ta tuge tsarin mu'minai, kafirci sai ya mamaye wurin. Wasa'ada hadha ala dhalika tadjilu ba'd ru'asaihim, ƙarerayin shugabannin su ya sake jefa su ciki alaihim. Fa naqadul ahda alladhi bainahum wa baina rasulillahi sallallahu alaihi wa mala'ul mushrikina, suka janyo mushrikai ala qitalihi. Falamma khazala Allahu al-mushrikina, lokacin da Allah ya karya mushrikan, tafarraga rasulullahi liqitalihi. Shi kenan annabi tara karfinsa wurin yaƙansu.
Wanda yake faɗa da duniya sai aka waye gari zai zo ya faɗa da anguwa. Eh? Ai kaga lafiya lafiya. Duniya ce ta taru har da anguwan aka haɗu ba a iya fincike shi ba. Shi kenan duniya suka watse suka ce ga tsiyar kunan mun gudu mun bakku. To ya anguwa za ta bullo masa? Tun farko anguwa kama addini, bi Allah, bi manzon Allah. Duniya ta Allah ce, duniya ta manzon Allah ce. Sama da ƙasa duk halitta ne da Allah. An halicci sama da ƙasa ne don a bautatawa Allah, ba don al'adun nan aka halicci ɗan adam ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Fahasarahum, suka tsare su kuwa fi hisnihim. Fa nazalu ala hukmi Sa'd bin Abi bin Mu'az. Ainihin suka sauka akan hukuncin Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu, wanda da ya mutu sai da al'arshi ta kara. Lokacin da ya mutu da ana faɗan Khandak ne aka harbe shi, aka same shi a hannu. Jijiyan nan da aka balla jini ya dinga zuba, jini ya dinga zuba. Aka yi masa tanti a cikin masallaci. Za a ce farkon asibiti kenan, waje ake ce mata Rufaida, ita take duba shi a wurin da. Saboda jama'an da suke kabilarsa, ummarsa da suke karkashinsa, dakarun da ke karkashinsa, yawansa ya wuce zauna gida, sai da zuwa gaishe a masallaci lokacin da aka abin nan. To fa shi ne ya ɗaga hannu ya yi du'a, ya ce ya Allah, idan akwai sauran faɗa da ka hukunta za a maƙiya za su yi da manzonka, Allah ka bani lafiya, don ina rayuwa ne saboda wannan faɗa kawai ne. Idan ko babu wani faɗa, to Allah, kafin in ce ka ɗauki raina, ina roƙonka abu ɗaya, ka faranta min rai akan Banu Quraiza, sun ci mutuncin mu. Wa'annan wanda suka saba alƙawarin nan lokacin da muka shiga tsaka, ya Allah ka faranta min rai akan su kafin ka karɓi raina. Ya koma ishin fili. Aka gama yaƙi, aka dawo aka kama Banu Quraiza, aka je aka same su. Wa kuke so za a sa kotun tafi da gidanka? Wa kuke so a sa? Suka ce a sa mana Sa'ad ibn Mu'az. Aka je aka ɗauko shi na kwance, rashe rashe rashe, jini na zuba. Ya zo ya zauna, dakaru ake waye, shugabansu manzon Allah na tsakiya na ciki. Aka ce to an yanke, kai za ka yi hukunci, sun ce ka yi masa hukunci. Ya fita ya yi muƙaddima, ya ce abin da na yanke nan haka duka ɗaya ne, da abin da na yanke kun gamsu da hukuncin, don kada ji ana cece kuce. Suka ce eh. Inda manzon Allah yake bai iya kallon wurin ba, ya ce haka ma inda abin da na yanke yayi. Sannan ya ce yayi. Ya ce to abin da za a yi masu, dukka balagaggen cikin su a yi musu layi a kashe su, wanda bai balaga ba a cikin su, da mazan su da mata, duk a kwashe su abin da su Madina a matsayin bayi. Annabi ce Allahu akbar, ka yi hukuncin da aka yi akan al'arshi, a saman al'arshi, dama haka Allah ya yake. Ka san ba a dogon magana. Aka ɗauke shi aka mayar da shi, shi kenan mai ya rige aka shiga kawai aka fara ɗaure su da igiya, aka mayar da shi Madina. Ana mayar da shi masallaci cikin dare, Allah ta'ala ya karɓa ransa. Sai ga Jibrilu ya zo wajen annabi yana cewa me ke faruwa? Yace ba komai. Yace akwai wani abu ina faruwa, ka je ka dudduba. Al'arshi ba ta taɓa motsawa ba, amma yau ta motsa. Da haka aka ce min in zo, tare da Allah ya san duk mai ke gudanawa. Ya fita ko mai na jan mayafi, yana zuwa masallaci, ya ga masallaci ya ɗinki. Da mala'iku. Iya da ido so wani mala'ika ya tashi daga kusa da Sado ya tsaya.
To wannan shine wanda ya alƙalanci. Duk abin nan shine mutum ɗaya da aka ce da ya mutu sai da al'arshi ta girgiza. Fa hakama fihim an tuqtala maqatilahum. A kashe mayakansu kaf. Wa tusba zarariyahum. A kame ‘ya'yansu da matansu. Wa tugnamu amwaluhum, a kwashe dukiyarsu. Fa atamma Allahu li rasulihi wal mu'minina al minnata. Haka Allah da manzon sai cika ta wannan. Wa asbaga alaihim ni'ama, ya tuttulo wa sahabban manzon Allah ni'ima. Wa aqarra ayunahum, ya faranta musu rai, ya faranta wa sa'adu rai. Bi khidlani manin khazala, da taɓar da wanda ya taɓe min a'da'ihim. Wa qatali man qatalu, da kashe wanda suka kashe, wa asari man asaru. Wa lam yazal lutfullahi bi ibadihi, taimakon Allah bai gushe ba da bayansa almu'minina mustamirran ila yawmil qiyamati. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.